Galibi ƙiyayyar da take samo asali daga hassada ita ke sa irin wannan ƙiyayya. To ƙiyayyar da mutum zai ji ta saboda hassada da yake yi wa wani na ya samu wani ci gaba ko wani matsayi ko wani falala, to da wahala irin wannan ƙiyayyar ta kau ko da menene. Kullu al'adawati qad turja izalatuha illa adawata man adaka min hasadi. Kullu al'adawati qad turja izalatuha, duk wata irin ƙiyayya akan iya sa tsammanin za ta kau, za ta kauce, illa adawata man adaka min hasadi, sai dai wanda hassada ce ta sa yake maka ƙiyayya. Saboda haka ko menene zai same ka ba zai tausaya maka ba, zai yi Allah ya ƙara, ba zai ji daɗi ba. Shi yasa fuqaha'u suka zo a babu shahada, babin shaida da ake bayanin wa ake karɓar shaidar sa, waye ba a karɓar shaidarsa. Suka ce ba a karɓar shaidar maƙiyi akan maƙiyinsa. Yanzu ana shari'a sai a ce a kawo shaida, sai a je a ɗauko shaida, sai a ɗauko maƙiyi a ce shi ba da shaida. To kaga ba zai faɗi gaskiya ba. To sukan ce waye maƙiyi? To ta za a gane wannan maƙiyin wannan ne? Shine man sarratu musa'atuka aw abin nan wasa'ahu masarratuka, wanda farin cikinka zai sa shi baƙin ciki, baƙin cikinka kuma ya sa shi farin ciki. Wannan shine maƙi. Shi waye maƙi? Wanda farin cikinka ne baƙin cikinsa, baƙin cikinka ne farin cikinsa. Duk wanda yake haka shine. To wannan shine wannan ayar, in tamsaskum hasanatun tasu'uhum wa in tusibkum sayyi'atun yafrahu biha. Saboda haka duk wani abu da zai faranta muku rai su zai bakanta musu ne, duk wani abu da zai bakanta muku su kuma zai faranta musu. Wannan su ne makiya, su ne makiya na gaskiya.